Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin hikayar Aladini mai fitilar sihiri. Nan kuma ta ba hikayar nan an ciro ta ne daga cikin littafin Alfulailan Walailati, wato labarin dare 1001. Za mu tashi daga inda muka tsaya a satin da ya gabata. Aladini ya ce, menene hikimar bambanta shimfiɗa haka? Ya ce, saboda yaro marasa gemu zai ji kunyar cin abinci cikin manya masu gemu. Don ya gamsu da wannan jawabi, yayin da fatake suka hallara, Shamsuddini ya tashi ya tarbe su, ya zaunar da su a shimfiɗarsa, yayin da Aladdini ya riƙa tarbar samari a nasa shimfiɗar. Sannan aka hallarar da abinci ga baƙi, suka ci, suka sha, suka yi farin ciki, suka ji daɗi. Suka kwana suna sha, suna shafa turare. Manya suka riƙa tattauna al'amuran da suka shafi ilimi da kasuwanci da shauran hirarraki da nasihohi. A cikinsu akwai wani bafatake sunansa Mahamudu Balhi. Shi ya kasance a sarari musulmi ne, amma a zuciya tasa majusi ne mai bautar wuta. Yana da ɗabi'ar ɓarna a zuciyarsa ga yara. Yayin da ya dubi Aladdini duba ɗaya, duba ɗaya asara dubu ta tabbata gare shi. Shaiɗan ya ƙawata masa jauhari a fuskarsa, ya ji zuciyarsa ta cika da ƙauna da sha'awarsa. Ya ji ba zai iya daurewa ba ba tare da ya aiwatar da nufinsa a kansa ba. Shi kuwa Mahmudu Balhi ya kasance yana karɓar kayayyaki a wajen Shamsuddini, yana sayarwa ya kuma dawowa, yana sayarwa ya kuma dawowa ya ɗebi wasu. Ya tashi daga wurinsa ya tafi wajen yara suka miƙe domin taryensa. Shi kuwa Aladdini a lokacin sai matsuwa ta same shi, ya tashi domin ya je ya biya buƙata ya dawo. Mahamudu Balhi ya juya ga ragowar yara ya ce musu, idan kuka yi rinjayi Aladdini ya yadda zai yi tafiya da ni, zan ba wa kowannenku riga mai tsada ta alfarma. Sannan ya juya sashin manya ya zauna. Yaran na zaune sai ga Aladdini ya dawo, suka tashi suka tarye shi, sannan suka zaunar da shi a tsakaninsu suna masu girmama shi. Ɗaya daga cikin yaran ya ce da na kusa da shi, ya shugabana Hassan, ina so ka faɗa min idan ka samu jari me za ka yi na kasuwanci? Yaron ya amsa ya ce, idan na girma na zama munzalin namiji, zan ce da mahaifina ya bani dukiya da kaya, shi kuma sai ya ce min ba shi da wannan kayan. Amma na tafi ga wani bafataken domin na koyi saye da sayarwa. Sai na tafi wajen wani bafataken na ari jarin dinari 1000 na sayi kaya na tafi Dimashka na sayar, a nan na samu riba. A nan na samu riba biyu a bakin ɗaya. Daga nan sai na sayi kaya daga Dimashka na tafi Halbiya na sayar, a nan ma na ci riba mai yawa. Idan na sari kayan Halbiya sai na tafi Bagadaza na sayar, a nan ma na ci riba kamar a baya. Haka zan yi ta saye ina sayarwa a birane har na tara aƙalla dinari 10,000. Sannan yaran suka yi ta baiwa junansu labarin abin da za su aiwatar a rayuwarsu har aka zo kan Aladdini. Suka ce da shi, ya shugabanmu Aladdini, me za ka aiwatar? Ya ce musu, ni da na kasance tsare a rufi ban samu fitowa ba sai kwanan nan, ban aikata komai ba sai zuwa rumfa sau ɗaya na zauna. Suka ce masa, ka zama maras amfani maras manufa tunda baka san ko'ina ba. Baka da sha'awar tafiye-tafiye ballantana kasuwanci. Wani daga cikinsu ya ce, kai kan misali na tamkar kifi ne wanda idan ya bar ruwa zai mutu, sai ka yi ta zama a rufi cikin mata. Gaba ɗaya suka fashe da dariya, suka ƙara da ce masa, ya Aladdini, ɗaukaka da ƙimar 'ya'yan fatake shine su yi tafiya a bayan ƙasa domin su samu amfani. Aladdini ya fusata saboda dariyar da suka yi masa, ya hau alfadararsa ya tafi gida yana kuka. Mahaifiyarsa ta gaishe cikin halin baƙin ciki da ɓacin zuciya. Hankalinta ya tashi, ta ce masa, me yasa ka kuka? Ya ce, a gaskiya 'ya'yan fatake sun sa na ji kunya, suna ce min kifin rijiya, kuma wai ƙimar mutum shine ya yi tafiye-tafiye a bayan ƙasa, yana saye yana sayarwa, yana neman kuɗi. Uwar ta ce, haka ne, yanzu wani gari kake son zuwa? Ya ce, birnin Bagadaza za ni, saboda an ce a can duk abin da ka je da shi za ka sayar da ka ninka riba. Uwar ta ce, ya ɗana, na faɗa maka mahaifinka hamshaƙin attajiri ne.
Amma idan bai baka jari ba, ni zan baka a cikin kuɗina. Ya ce, kyakkyawan abu shine a shirya da wuri, gashi kuma fatake sun yi shiri, a yi hanzarin aiwatar min da wannan abu. Ta aiki bayi zuwa wurin masu ɗaura kaya, suka zo suka buɗe taska, suka ɗaure tufafi da shauran kayayyaki laftu 10. Wannan kenan game da Aladdini da mahaifiyarsa. Mahaifinsa kuwa da ya duba cikin gona bai ga ɗansa ba, sai ya tambayi yara suka ce masa ya hau alfadara ya tafi gida. Saboda haka shi ma sai ya hau ya tafi gida. Bayan da ya shiga gidansa ya ga laftu 10 a ɗaure cikin shirin tafiya, ya tambaya game da su. Matarsa ta faɗa masa dukkan abin da ya gudana tsakanin ɗanta da shauran 'ya'yan fatake. Da ya ji haka sai ya ce, ya ɗana, ka tsoraci Allah, ka tsoraci wahalar tafiya, ka tuna hadisin ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, mafi arzikin mutane shine wanda ya samu dukiyar a garinsu, kuma magabata sun ce, ku bar tafiye-tafiye komin ƙanƙantar haka. Sannan ya kuma cewa ga ɗansa, yalla ka ƙudurta tafiyar da ba za ka dawo, yalla ka ƙudurta tafiyar da ba za ka dawo daga gare ta ba. Ya abba na, babu makawa na tafi Bagadaza tare da shauran fatake, idan ba haka ba kuwa yanzu na cire dukkan tufafina na shiga uwa duniya. Ni ba zan yadda na zauna haka ba, ni ba maroƙi ba, ni ba talaka ba. Uban ya ce, duk masu tafiyan nan neman kuɗi ke kai su, kai kuma mahaifinka yana da kuɗi, yana da dukiya mai yawa. Ya kama shi ya nuna masa dukiyarsa mai yawa da tsabar kuɗin da ya mallaka waɗanda kowanne laftu ya kai dinari 1000. Ya ce masa, ya ɗana, ɗauki laftu 40 ka haɗa da wanda mahaifiyarka ta baka, ka tafi ya zuwa hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma ya ɗana, ina jiye maka tsoron wani daji ana kiransa Duhuwar Zaki da wani kuma da ake kiransa yankin Karnuka, domin a nan aka rasa rayuka ba da yardar mamallakansu ba. Ta yaya haka ke faruwa? Aladdini ya tambaya. Saboda akwai wani badawi ɗan fashi ne ana kiransa Ajalanu. Aladdini ya ce, wannan nufi ne na Ubangiji, idan ina da rabo babu abin da zai same ni har na je na dawo. Daga nan suka hau zuwa wajen taruwar fatake suna kora dabbobinsu. Shugaban ayarin ya garzayo ya sauka daga alfadararsa, ya sumbaci hannun shugaban fatake yana mai ce masa, ya shugabana, na jima ban gan ka ba tun lokacin da ka ɗauke mu aiki ka ɗora mu bisa wannan sana'a. Shamsuddin ya ce, kowane lokaci akwai sha'anin da yake zuwa da shi, haka kuma wanda ya yi wannan waƙar ya yi gaskiya da ya ce, tsoho yana yawo a cikin duniya, har gemunsa yana taɓa gwiwowinsa. Ni ko na ce masa, me ya sa ka hakan nan? Ya ce min, ya zub da ƙuruciyarsa. Na tafi zan nemo ƙuruciyar nan, ita ke sawa na tuna yin wasa. Da ya ƙare waƙarsa sai ya ce da shugaban ayari, ba ni ne zan yi tafiya ba, wannan ɗan nawa ne zai bi ku. Uƙamu ya ce, Allah ya kiyaye shi domin ka. Suka ce amin. Sannan shugaban fatake Shamsuddini mai alheri ya shirya yarjejeniya a madadin ɗansa, sannan ya nuna masa cewa ya riƙe shi a matsayin ɗansa, sannan ya ba shi dinari 100 ya ce ya raba wa mutanensa. Daga nan ya saya wa ɗansa alfadarai 60 domin laftinsa, sannan ya sayi fitilu da shauran kayayyaki ya ba shi domin ya kai ga kabarin Shehu Abdulƙadir Jilani. Ya ce da shi, ya ɗana, ka riƙe waɗannan a matsayin mahaifinka, duk abin da ya umarce ka ka aikata, kuma ka yi masa biyayya. Daga nan ya juya bisa alfadararsa da bayinsa ya koma gida. A wannan dare ya sa aka sauke Alƙur'ani mai girma, aka yi walima domin girmama Shehu Abdulƙadir Jilani. Da gari ya waye ya danƙa wa ɗansa dinari 10,000 yana mai cewa, idan ka shiga Bagadaza ka ga tufafi suna da tamani sai ka sayar ka juyo, amma idan ka ga suna da arha sai ka sayo kayan da waɗannan dinaran. Sannan aka shiga lafta kaya a kan alfadarai da raƙumma. Dukkan fatake suka shirya suka yi bankwana da juna suka tafi zuwa ga birnin Bagadaza. Shi kuwa Mahmudul Barhi ya shirya domin zuwa birnin Bagadaza, ya fitar da laftunsa bayan birni ya kafa rumfa yana cewa a ransa, ba za ka ji daɗin yaron nan ba sai a Sahara, inda babu mai tsaronsa, babu mai kallon ka balle ya dame ka. An yi muwafaƙa mahaifin Aladdini yana bin sa dinari 1000 a wani ciniki da suka ƙulla. Da ya zo yi masa bankwana, sai mahaifin nan nasa ya ce masa, Idan ka isa Bagadaza, ka ba wa ɗana wannan kuɗi. Sannan ya hore shi da ya kula masa da ɗansa, yana mai cewa, ka riƙe shi tamkar ɗanka. Aladdini ya shiga cikin ayari tare da Mahmudu Balhi, wanda ya faɗa wa masu dafa wa yaron abinci cewa kada su dafa masa komai, ya zamana yana ciyar da shi daga abincinsa da abin shansa, shi da dukkan jama'arsa. Shi kuwa Mahmudul Balhi ya kasance yana da gidaje huɗu, ɗaya a Misira, ɗaya a Sham, ɗaya a Halbiya, ɗaya kuma a Bagadaza. Suka ci gaba tafiya suna shiga birane da ƙauyuka har suka kusa isa birnin Dimashka. Sai Mahmudul Balhi ya aiki bawansa zuwa ga Aladdini, ya same shi yana karatu, ya gaishe shi sannan ya ce, Ubangidana ya ce na faɗa maka yana da masauki domin ka a Dimashka. Aladdini ya ce, ba zan amsa masa ba har sai na tuntuɓi babana a wannan tafiyar, wato Uƙamu Kamaluddini. Ya tashi ya tafi wajen Uƙamu ya faɗa masa. Uƙamu ya hana shi da haka, suka wuce zuwa birnin Halbiya. A nan ma Mahmudul Balhi wanda ya ji ƙunci sakamakon ƙin amsa gayyatar da Aladdini ya a baya, ya sake aika masa da gayyata karo na biyu, amma Uƙamu ya hana shi. Suka hallara a birnin Halbiya, daga nan suka shirya suka doshi Bagadaza. Har ya rage tsakaninsu da birnin bai wuce yini ɗaya ba, Mahmudul Balhi ya sake aika gayyata ga Aladdini karo na uku. Uƙamu ya sake hana shi, amma sai Aladdini ya ce, babu makawa gare ni sai na amsa wannan gayyata. Ya ɗaura tufafinsa sannan ya rataye takobinsa a baya, ya tafi wajen Mahmudul Balhi, ya tashi ya tare shi ya zaunar da shi kusa da shi, sannan ya halarto masa da abinci da abin sha, suka ci suka sha suka wanke hannayensu. Daga bisani Mahmudul Balhi ya karkata ga Aladdini, ya sumbace shi sannan ya kama hannunsa ya tausasa su yana shafa masa jiki. Yaro ya ce da shi, wai shin me kake so ka yi min ne? Babu kunya Mahmudul Balhi ya ce, na kawo ka wannan wuri ne domin ina so na ji daɗi da kai, ni da kai za mu aikata abin da mai waƙa ke cewa, ka zo wajenmu a wannan lokaci, kamar madara na haskakawa, ka ci a wajenmu ka sha daɗi, ka samu rabonka da shaƙatawa, ka ƙyale abin da duk ba ka so, ka samu jin daɗi babu matsawa. Ya matsa gaba gare shi yana so ya taɓa shi cikin hanzari. Aladdini ya miƙe ya fito da takobinsa ya ce, Allah wadan furfurarka, kai baka tsoron Allah da irin fushinsa gare ka, baka san abin da mawa.